Jam'iyyar APC ta jihar Katsina ta yaba ma ɗan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Daura, Honorable Nasir Yahaya Daura, akan ƙoƙarinsa na fidda jam'iyyar APC kunya a wakilcin shi, in ji shugaban jam'iyyar APC na jiha, Malam Shitu Ya Shitu. Malam Shitu ya bayyana haka ne a lokacin da ya halarci taron bada tallafi da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Daura, Honorable Nasir Yahaya Daura, ya ƙaddamar ga shugabannin jam'iyyar ƙaramar hukumar tun daga sama har ƙasa. Da yake jawabin shi, ɗan majalisar Honorable Yahaya Nasir ya bayyana cewa ya yi rabon tallafin ga mutanen mazaɓarsa iri daban-daban, amma bai taɓa yi ma jam'iyya komai ba, wanda ya ce wannan dalilin ne ya ga ya dace yau ya karawa shugabannin jam'iyyar, wato EXCO, jari da naira 10,000 10,000 domin su kara ma sana'o'insu ƙarfi. Shugabannin jam'iyyar na mazaɓu 10 da ƙaramar hukumar Daura take da su, su 344, kowannensu ya amfana da tallafi na naira 10,000 10,000, sai dattawan gari wanda yawan su ya kai mutum 70, su ma sun amfana. Sai wasu daga cikin shugabanni na jiha da kuma shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomin Mai'adua, Sandamu, Ɓaure da Zango. Jimillar kuɗin sun kai zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 5.
EXCO da nake da su a ƙaramar hukumar Daura, ina da EXCO 324. To gaskiyar magana, shawarwari na su Dan Madami da sauran kwamiti na gidana da shugabannin jam'iyyata suka ce wa Honorable Nasir, wallahi abin arzikin da kai wa mutanen ƙaramar hukumar Daura, mu ba sai ka ba mu komai ba, abin da kai a Daura kawai ya ishe. To gaskiyar magana, na ga ya dace a cikin abin da nake wa al'ummar ƙaramar hukumar Daura, to in tuna da EXCO ɗin ƙaramar hukumar Daura a 2015 sun ba ni gudunmuwa, a 2019 sun ba ni gudunmuwa. To na ga ya dace tsakuro wani abu in tallafa su ma, in tuna da su. Mutum 324 muna da EXCO wanda suke wakiltar mu a jiha, wanda su 11 ne. Idan ka hada da su, muna da akwai iyaye waɗanda ake cewa iyayen EXCO, stakeholders, a ƙaramar hukumar Daura muna da mutum 70. Saboda haka in ka haɗa waɗannan mutanen sun kai mutum ɗari kusan huɗu da wani abu, wanda su ne a yau za mu ƙaddamar da tallafi wanda za mu fara daga EXCO, cewar za mu ba kowanne cikin su naira 10,000 10,000, adadin mutum 300 da wani. Shugabanni na jam'iyya wanda suka fito daga jiha, wanda suka fito daga zone, su ma akwai irin wannan kudirin da muka yi yana nan take, su ma za mu ba su, domin ba wai Daura ce muka tsaya ba, mun fara da abinmu, domin duk abin da muke yi suna ba mu gudunmawa a ƙaramar hukumar mu. Wannan tallafi zai kai gare su tun daga sama har ƙasa.
Babban bako na musamman a wurin taron, ɗan madamin Daura, Alhaji Musa Haro, ya yi jinjina ga ɗan majalisar da irin ƙoƙarinsa da yake ma al'ummar Daura, inda ya kara da cewa abinda Honorable Nasir Yahaya Daura ya yi wa shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar ta Daura ya fitar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamna Aminu Bello Masari kunya.
To a gaskiya, Honorable Nasiru Yahaya, ka ɗauko hanya kuma ka ɗauko abin da babu wanda ya taɓa yi. Saboda wannan abin da kai yau abu ne wa'anda wa'annan mutanen Allah ya yi ka su suka yi ka. Kuma duk wanda ya taho takara, duk zancensa da gaskiya da ƙarya a kan EXCO da delegate ake karewa. Da yawanci wa'anda aka zaɓa in suka tafi ba sa tunawa da irin wa'annan mutane. Amma abin sha'awa, yau sai ga ɗan majalisar jiha na Daura ya tara EXCO na local government gaba ɗaya, ya masa abin da ba a taɓa yi. To gaskiya ya muna godiya saboda wannan abu da kai, ba kai kaɗai kawa kanka ba, har shugaban ƙasa kawa. Haka da kawa shugaban ƙasa, kawa gwamna, duk wanda ke jam'iyyar APC ka masa. Saboda waɗannan mutane su ne ainihin 'yan jam'iyya, su suka gina jam'iyya, su suka yi tallar jam'iyya, su suka yi jam'iyya.
Daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya saka wa ɗan majalisar da alkhairi. Taron dai ya samu halartar shugabannin jam'iyyar APC na masarautar Daura da wasu daga cikin na jiha, tare da manyan 'yan siyasar garin irin su Honorable Aminu Jamu Daura da Honorable Kabir Ado Daura da Honorable Lawal Alfaki Daura da dai sauransu. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.